To jama'a, ƙasar Amerika ta kai wannan harin ne a gayya saboda ta dakatar jana'izar da ake yunkurin yi wa shahid kenan, inda har yanzu tawagar masu rakiyar shahidi wato har yanzu ba su ƙarasa ba. Sun dai bar Najaf, amma har yanzu ba su shiga Karbala ba, Iraki kenan. Har yanzu duk da ƙasar Amerika tana kai mugayen hare-hare a kudancin Iran kenan, amma fa har yanzu dubun dubatan jama'a ba su sare ba, kuma dubun dubatan jama'a na Iraki suna nan suna dakon jiran Sayid wajen yanda masu jiran su, wato daga da wanda suka fito daga Najaf, kuma suna jiran su a nan Karbala kenan, Iraki kenan. Har yanzu duk da ana cikin rugugin kai manya-manyan hare-hare a cikin daren nan, wanda jirage ne suke yawo ta ko ta ina suna kai hare-hare, amma cikin ikon Allah al'umma ba su tsorata ba, kuma asali suna nan sun dake akan yadda za a yi a binne shahidi a makwancinsa kenan. Wato jama'a, za a koma harin da ba a taɓa gani ba ne, musamman yadda Jamhuriyar Musulunci take bin abin na a hankali, su kuma suke ƙoƙarin jawo ta wato da ƙarfi ta shigo daidai lokacin da ba a gudanar da jana'izar nan ba. Ni na tabbatar da cewa duk da Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare gurare daban-daban, amma ba komai a gani ba. Duk da Iran, wato duk da Trump yana cewa sun kai manya-manyan hare-hare, idan kuma Iran ya Jamhuriyar Musulunci ta yi yunkurin ramawa, to za su ƙara kai manya-manyan hare-haren da suka fi wannan. Duk da yanzu dai mun riga mun san cewa al'ummar Iran yanzu hankalinsu ba jikinsu yake ba, ba su da buri da abin da suke so su gani illa iyaka a kai shahid makwancinsa a gudanar da shi. Mu mun tabbatar da cewa daga an kai shahid magudanansa, an sallami baki, to fa duniya ce za ta canja. Yanzu su suke yi, ko kuma ce yanzu su suke da ganin cewa akwai wani rauni da wani tsatso, wato wani yunkuri da Iran ta kike so ta mai da hankalinta wajen kai shahidi makwancinsa, inda duk wani musulman duniya hankalinsa yana wannan gurin, musamman ma na Jamhuriyar Musulunci. To su kuma so suke su lalata wannan abin gabaki ɗaya. Ba sa buƙatar gabaki ɗaya, suna so su rikitar da taron, su watsa mutanen, kuma su kashe na kashewa, inda al'ummar Iran hankalinsu a kwance, hankalinsu ba ma akan ƙasar American suke ba, kuma ba ma akan wannan faɗan yake ba. Su dai burinsu su kai shahidi makwancinsa. Yan Iraki suna nan dubin dubata suna jira, kuma ga yan Najaf suna nan su ma suna rakiya a yanzu haka maganar da ake yi. Amma ina so in tabbatar muku da cewa hare-haren da Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a yanzu nan fa ba komai ba ne. Daga lokacin da aka ce an shahad, wato an kwantar da shahidi a makwancinsa, an sallami kowa, to fa duniya za ta canja salo, yaƙi zai dawo sabo. A wannan lokacin Iraniyawa za su nuna duniya cewa su ɗin jikokin Sayyidina Ali ne. Iraniyawa za su nuna duniya cewa su suke da lokacinsu ne, ba wai lokacin azzalumai ba ne, duk da suna bin su. Ita kuma a yanzu ƙasar American tana fakewa da wannan abin da suka himmutu a kai, tana kai mugayen hare-hare, su kuma suna ƙoƙari su ga sun gama lafiya sun dawo gida, ko kuma ce sun gama lafiya sannan sun dawo, sannan kuma a zo a ci gaba daga inda suka tsaya. Daga wannan lokacin za su gane su waye su. Kuma a yanzu haka sun fara mai da manyan hare-hare. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya, saboda za ku ga canji, canjin da ba ku taɓa gani ba. Iran ɗin yau ɗin ba wai ta jiya ba ce. Za ku ga sabon salon yaƙi, za ku ga sabon makamai, za ku ga sabon jiragen yaƙi. Wallahi sai sun zo suna ihu, suna kuka, suna bi cewa a dakatar da wannan abin. Abin zai zo ya kulle musu, ko kuma ce ya riga ya kulle musu, saboda a yanzu Iran ta bi su kuma ta ce biyayya ta daina shi. Yanzu ita za a bi, kuma dole a bi ta, kuma dole ta kai inda take so ta kai.
Wato mutane da yawa sun kasance muna tattaunawa game da abubuwan da suke faruwa a siyasan, a yaƙe-yaƙen da yake faruwa a Middle East kenan. So mutane da yawa suna ganin Iran ta yi kuskure. Wato su a ganin su kuskuren da Iran ta yi shine a daidai lokacin da Amurka take son a koma tattaunawan sulhu, a tsagaita wuta da wasu abubuwa makamanta haka, saboda oil reserve ɗin Amurka ya ƙare ko kuma yana dab da ƙarewa. So su a ganin su a daidai wannan gaban ne Iran ya kamata a ce ta daɗa wargaza Amurka, kacce da a koma sulhu da wasu abubuwa makamanta haka. Amma ba haka ba ne maganar gaskiya. Bari ka ji dalili. Da farko, Iran ta kai shekara 47 da sanction. Haka ya tabbatar maka da bata da ƙarfin tattalin arzikin da ya kamata, saboda ka fahimci rashin ƙarfin tattalin arzikin ta, inda makamai saya da ta yi a kasuwannin duniya domin ta yi yaƙin nan, da kwata-kwata ko nan da nan ba za ta tafi ba. So kasancewan sun investing a ilimi, suka saka kimiyya, suka inganta abubuwan su, shine dalilin da ya ba su dama kaga suka iya tunkarin yaƙin nan da suka tunkara. So Na wallafa muku akwai ƙarancin kuɗaɗe da kuma walwala a ƙasar, yayin da wasu ma bashi aka buɗe shago, ka eba abinci bashi, in an gama yaƙi ka zo ka biya. Haka ya nuna maka cewa akwai ƙarancin kuɗaɗe da kuma walwalar rayuwa. So an ɗauki wata 4 ana yaƙi. Ka gane, suna tausayin al'ummansu, duk da al'umman su jajirtattu ne, ba su karaya ba, su rayuwarsu ma ya salwanta akan wannan abun bai dame su ba. To amma dama ne ya samu, za a lift muku sanction, ka gane, za ku sayar da mai a kasuwannin duniya. Idan ka duba abubuwan da za su yi da wannan kuɗaɗen na da mugun yawa. Sannan kuma ka duba gudu ne za a yi na wasu kilomitoci masu yawa. Ai yallaɓai, ba za ka ɗauki gudu nan ba hutu ba, ka ci gaba da gudu, ko za ka iya zuwa dab da zuwa inda za ka yi nasarar kuma ka gama gajiya ka faɗi abin nan. Amma in ka yi a ilimance, ko ka riƙa gudun a hankali yanda za ka yi dogon zango, ko kuma in kana gudun ka huta yanda za a jima ana tafiya da kai. Wannan shine lissafin. So abin da Iran ta yi ba shirme ba ne. Sannan kuma abin da nake so ku gane, Amurka tana da option guda biyu ne. Dan ka fahimci cewa wannan abun akwai tsarkakiya a cikin Amurka, tana cikin ƙalubale. Option ɗinta guda biyu shine ta ci gaba da amfani da jirage tana kai wa Iran bama-bamai a cikin ƙasanta da wasu abubuwa, wanda shine ta fara da shi. Ka gane, da shi ta fara. Amma ka fahimci cewa da tana samun nasara akan shi, da bata nima a koma teburin sulhu da Iran ba. So haka ya nuna maka cewa wa'annan har-haren jirage da ake kaiwa, rashin nasarar da ake samu shi yasa suka koma suka ce to a zauna a yi sulhu da Iran, wanda Iran da gangan, akwai professor da ya fito yake magana, da gangan suke wahal da Amurka, da gangan suka ja yaƙin nan ya jima yadda yake jimawa, saboda su burin Iran Amurka a tilasta ta ta yi ground invasion. Iran da ka gani mun ana ta Amurka za ta yi ground invasion, Iran ta ce, professor ne na magana akan cewa ai Iran shirin da ta yi gaba ɗaya shine ta wargaza, ta riƙe Amurka, Amurka ta ga duk abin da ta yi ba ci. Iya option ɗin da ya rage mata shine ta yi ground invasion, ta zuba sojoji a ƙasa. Ita Iran abin da take so, saboda tanadin da ta yi wa Amurka a zuba sojojin ƙasa ya fi kowane tanadi a tsawon wannan lokacin. Gane samu. So akwai alamun Amurka maybe ta gane hakan ko bata gane ba, ban sani ba. Amma abin da yake faruwa shine option biyu da suke da shi shine ko su ci gaba da jefa bama-bamai ko kuma su yi ground invasion, wanda jefa bama-bamai kuma yana kan ya zama musu babban ƙalubale. Sun koma teburin sulhu domin su dan samu reserve su ya dan samu walwala a duniya, wanda sun samu hakan. Kuma ita ma Iran ta samu abin da take so, shine ta samu wasu kuɗaɗe a lifting sanction, ta sai da manta, ta sake samun wasu makamai da dama ita ma ba ta su kuma tana da bukatan su bayan wanda ita take da su, wanda zai taimaka mata a yaƙin nan, da kuma walwalan al'ummanta, wanda duk sun samu. So kowa is a winning wannan sulhun ne. To amma yanzu da a koma, alamu sun nuna kamar Donald Trump ba shi da niyyan ground invasion, kuma ita ne kaɗai option ɗin da ya rage masa idan har so yake, saboda so far yaƙin nan Iran ne take nasara. To idan yana so ya juya akalan ya zama to labarin ya canja, option ɗaya yake da shi shine ya zuba sojoji a ƙasa, tunda gashi ya gwada na saman ba ta yi. Inda tana yi da bai a tsawon lokacin wata 4 da har yanzu ba abu ɗaya. Amma kuma ya tsorata, a tsorace yake, shine gaske magana, yana tsoron zuba sojoji. Maybe idan NATO suka shigo lamarinsa, ya ji ƙarfin gwiwan cewa ai ba sojojinsa kaɗai ba ne, har da NATO za a zuwa a lokacin. Kuma su Iran fa so suke ba ma na ko na NATO ko sojojinka, kai dai ka zuba sojoji a ƙasa ka sha mamaki rayuwa. Saboda me yasa zaka ce me yasa Iran za su so ground invasion? Iran sun yi alkawari ne, ka gani, so suke su ja wannan yaƙin, da gangan suke jan yaƙin, wanda Isra'ila ma tana son a ja yaƙin, amma Isra'ila tana son a ja yaƙin domin ta yi nasara ne, ba wai don Iran ta yi nasara ba. Ita kuma Iran tana son a ja yaƙin domin jan yaƙin shine zai ta Amurka. So suke su wahal da Amurka da ƙawayenta da ko Isra'ila, yanda da zaran yaƙin nan zuwa nan gaba ya tsaya, to duk wani abu da zai kwaɗaita ma Amurka dawo yaƙin nan ba za su yadda ba. Saboda haka za su samu dama su daɗa inganta duk wasu abubuwan da ya kamata su inganta. Dalilin da yasa Iran suke so kenan a ja yaƙin. So jan yaƙin suna so a ja yaƙin har a kai matakin da a zuba sojoji a ƙasa, saboda tanadin da suka ma Amurka a ƙasa. Wannan shine matsayin Iran, ba su ɓoye shi ba, ba su ɓoye shi ba. So Amurka za ta ga hakan a matsayin cika baki ne, ko kuma za ta ga maganar Iran a matsayin eh, ta yi tanadin? Dan na san ba lalle ta kalle ta a matsayin cika baki ba, saboda tunda aka fara yaƙin nan ba wani abu da Iran ta yi wanda zaka ce ai cika baki ne, wanda da aka zo gaban aikata shi ba ta aikata ba. Shine babban abin da yake tsorata su Amurkawan kenan. So za mu tsaya mu gani, shin shigowar NATO, in sun shigo din kenan, zai ba shi ƙarfin gwiwa ya je zuba, ko kuma zai ci gaba da tsoron? Dan in a haka zai ci gaba da wannan yaƙin, zai bata ma kansa lokaci ne, za a jima ne ana abu ɗaya, ba zai iya regime change ba, ba zai canja ma Iran ra'ayi ba. Sauke bom kawai za ka yi ta faffasa gina gine ne, ana asaran dukiya, wanda kuma Amurkan kuna ɗana, ka gane. So za mu tsaya mu ga yadda da ta kaya. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Amma dai kan kar kai tunanin wai wannan abin da ya canja zuwa hutun tattaunawa Iran ta yi kuskure. A Duk wannan ta lissafa su, kuma yana tafiya daidai da abin da ta tsara. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.
Tabbas Amerika za ta ɗanɗana kuɗarta sakamakon hare-haren da ta kai wa Iran. Muhammad Ghalibaf ya bayyana cewa a wannan karan da Amerika ta sake kai hare-hare ga Iran, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku a Iran ɗin, ya zama dole ga Iran ta ɗau matakin ba sani ba sabo ga Amerika, tare da tabbatar da cewa an rama sama da abin da Amerika ta aikata. A daren jiya, Iran ta mai da mummunan martani ga sansanin sojin Amerika da ke Bahrain da Kuwait, a inda Iran ta yi kace-kace da wasu ɓangarori na sansanonin. Duk da haka, dakarun Iran za su faɗaɗa harin da za su kai a nan gaba, domin cimma muradan da za su ba ma duniya mamaki. Yaƙi tsakanin Amerika da Iran ya dawo ne tun kwanaki kaɗan da suka wuce, wanda ita Amerikan ce ta janyo hakan ya faru sakamakon wani yunƙuri da ta yi na shigewa da wasu jiragen dakon ɗanyen man fetur a mashigin ruwa na Strait of Hormuz ba tare da neman izini ga Iran ɗin ba. Ashe wai jiya duk bala'in da ya faru, Iran ba missiles ta harba ba. Ya Allah, Shahed drones ne kawai suka yi wannan bala'in, suka fatattaki sansanin sojan Amerika. Wai Amerika tana ban mamaki. Wai ta ɗauka Iran za ta raga mata daidai da rana ɗaya? A zamanin Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama, idan ban manta ba, kamar wani tarihi da na ji Sheikh Albani Zaria rahimullah yana magana. Ya ce akwai lokacin da Annabi Muhammad suke zaune da sahabbai, sai ya kalli ko yammacin Madina ne, ya ce, "An gaishe da Iraniyawa, gidan fitina." Ya ce duk wata fitina ta duniya daga Iran za ta bullo. Annabi ya faɗi wannan a kansu, wai ku tunanin za su raga muku saboda jahilci? Haba, haba, ah ah, in ji Dr. Idris, in ji kan Dr. Idris ya ce, ah ah, wannan iskanci, iskanci ne wallahi. Ga hoto nan zan ajiye muku.
An ci gaba da fafatawa, a inda za ku ga a wannan bidiyon, za ku ga diran makami mai linzami a ƙasar Bahrain. Ƙasashen da ƙasar Iran ta kai wa hari daga jiya zuwa yau su ne ƙasar Qatar, ƙasar Jordan da take jikin ƙasar Isra'ila, da kuma ƙasar Bahrain, sai kuma ƙasar Iraki, inda ta kai wa waɗannan Kurdish people, wato Kurɗawa, hari, ta kuma tarwatsa base ɗin nan na Amurka da ke yankin Kurdistan kusa da Kurɗawan. Waɗannan guraren duka su ne waɗanda ƙasar Iran ta kai wa hari daga jiya zuwa yau. Sannan kuma ƙasar Iran ɗin ta fitar da sanarwar cewa duk fa wanda ya sake ya shiga yaƙin nan ko kuma ya taimaka wa ƙasar Amurka, to shi ma fa ya zama target, za ta kai masa hari babu ƙaƙƙautawa kuma babu jira. Daga ɓangaren kuma ƙasar Amurka kuma, ƙasar Amurka ta kai hari kan digar jirgin nan wacce ta haɗa ƙasar China da Rasha da kuma ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran take amfani da wannan diga ta jirgin ƙasa domin supplying ɗin duk abubuwan da take buƙata, shigowa da su ko kuma fitarwa da su zuwa ƙasar Rasha da kuma China. To yanzu ƙasar Amurka ta kai wannan digar jirgi hari domin ta lalata ta. Sannan ƙasar Amurka ta ci gaba da kai hare-hare cikin ƙasar Iran. Duk da dai Donald Trump ya fitar da sanarwa cewa sun yi waya da shugabannin ƙasar Iran, suna magana domin a samu a sasanta, sai dai shi ba mutum ne wanda ake yarda da maganarsa ba, saboda ya saba yin ƙarya ba ɗaya ba ba biyu ba.
Wato zaman lafiyan duniya yana cike da cakwakiya. Akwai babban barazana ma zaman lafiyan duniya, ba Middle East ba. Bari ka jin ɗauke ka dalili shine wani abu ne yake shirin faruwa babba, wanda yanzu yaƙi tsakanin Rasha da Amurka, tsakanin Rasha da Ukraine, da kuma tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila yana neman ya kulla alaka. Bari ka ji dalili. Wato abubuwan da suka faru tsakanin jiya zuwa yau wasu dalilai ne kananu. Wato Donald Trump ya samu wani ƙarfin gwiwa ne tattare da NATO. Bari ka ji dalili. A 'yan kwanakin nan Donald Trump, idan kuka lura, ya sani MOU ya shiga cakwakiya, bai sanya zai da Iran ba, saboda shi kaɗai yake yakanta, NATO suna nan. So a 'yan kwanakin nan, lokacin da ake wani abubuwan, Rasha ta yi wasu jahilan har-hare a Ukraine, jahilan hararen da NATO hankalinsu ya tashi. Me yasa hankalin NATO ya tashi? Rasha ta da amfani da hypersonic missiles. So air defense system ɗin da Ukraine take da shi sun yi sanyi. Sannan kuma Rasha tana amfani da jahilan makamai, missiles ɗin nan, hypersonic missiles ɗin nan suna da sauri. So hakan yasa Rasha ta yi munanan har-hare a cikin Ukraine, a cikin capital ɗin Ukraine, yayin da ta ci gaba da mamaye wasu wurare. To tsarkaken da yake cikin Ukraine shine akwai wani gari, shine Odessa. Wannan Odessa yana ɗauke da ma'adanai na tattalin gas da ma'adanai masu ɗumbin yawa. Yana daga cikin state da take da ƙarfin tattalin arziki da Ukraine take gadara. Rasha sun kusan iso shi, kuma da zarar sun iso shi suna so su ƙwace wannan. Da zarar an ƙwace Odessa, ina mai tabbatar maka Ukraine fanko ce.
Suna da tattalin arziki, amma wannan garin na daban ne. Ka fahimta? Kamar yanzu a Najeriya a ƙwace maka Lagos, misali nake so na ba ka, ai an ma Najeriya tattalin arzikin mu illa sosai. To misalin wannan abin da ke shirin faruwa. So hankalin NATO ya tashi, sai suka zo suna so su yi mubaya'a ma Donald Trump, yanda suke so su ba da kuɗaɗe a ba da makamai da air defense system Ukraine. Ka ji abin? So aka je zaman tattaunawa jiya, jiya da yau ne, kwana 2 za a yi tattaunawa. To a wannan tattaunawan, Zelensky, shugaban Ukraine kenan, ya zo da ƙarfin gwiwa akan cewa NATO duk yadda za a yi su shawo kan Amurka a dawo a focusing a Rasha, saboda Rasha tana musu jahilci a 'yan kwanakin nan, wanda a fara yaki tun shekara 4 na yaƙin nan bata musu jahilcin da take musu ba. Ka gane? So a wannan zaman da aka je ake, abu biyu suka faru, ƙasashe biyu sun fusata. Ukraine ta fusata saboda suna ƙoƙarin a dawo a focusing a Rasha, amma kuma matakan da Iran suka ɗauka a Strait of Hormuz a cikin kwanakin nan, duba da ra'ayin Amurka ta ba da jirage biyu, jirgin Saudi Arabia da kuma jirgin Qatar, da su wuce da mai, wanda kuma man da su kai wa Amurka ne. Yayin da Iran ta fasa su saboda za su wuce ba tare da umarnin Iran kamar yadda aka yi yarjejeniyar MOU ba. Ka gane? Amurka ta fusata, ta kai har-hari. So wannan dalilin sai ya jawo hankalin Donald Trump. Instead da a ja shi ya focusing a Ukraine, sai ya zama shi yake ƙoƙarin jan NATO ma su focusing a Rasha. Su kuma NATO damuwansu Rasha ne, shi kuma Donald Trump damuwansa Iran. Yanda za su balance wani abu, su kuma suna buƙatar Amurka ne yanzu a cikin gaggawa. Shin za su ji to su yi haƙuri su biye ma Donald Trump a focusing akan Iran, wanda kuma kowa ya san cewa in suka focusing a Iran, Rasha za ta ci gaba da lugude mai Ukraine, wanda kuma yaƙin Iran ba yaƙin yanzu yanzu ba ne, sha magani yanzu, a'a, yaƙi ne da za a buga, saboda ana magana ne da ƙasa da take da ƙarfi na huɗu a duniya: Amurka, China, Rasha, sai Iran. Shine gaskiyar magana. So ba Iran ba Venezuela ba ne wanda da ai taka a wuce. Ka gane cakwaken da yanzu ake fuskanta? Cakwaken shine yanzu yau za su gama tattauna, su ga inda interest ɗinsu yake, Donald Trump ga inda interest ɗinsu yake. Din ya gaya musu cewa shi ba ma kuɗi ne damuwarsa ba, mubaya'a, su masa mubaya'a. Da zarar suka masa mubaya'a, ya yi alƙawarin wannan yaƙin zai supporting. To amma rikicin, idan suka yi mubaya'a, 100% mubaya'a, ba iya su je su yaƙin Iran ba, hatta Greenland, Mexico da Canada, duka Donald Trump yana ƙoƙarin ta dawo ƙarƙashin su. Za mu zo wannan shafi daban, za mu yi analysis akan wannan dalilin da ya sa shi ma yake buƙatar su. Su kuma ba za su so Donald Trump ya dawo iko a wannan ƙarƙashin wannan wuraren ba. Ka ga rikicin da yake ciki. So yanzu za mu gani menene matsayin da suka cimma. Yayin da kar ka manta, China ta yi har-haren makamai a yau, jiya ta yi, yau ta yi. Na yau ne fi jan hankalin mutane saboda ta yi gwajin makami ne wanda yake da tsawon linzami daga China zai kai har Australia. So China tana mika statement na cewa ko fahimci duk shirin da kuke yi wanda kuke tunanin za ku zo ku ci gaba da yaƙin nan fa, mu ma muna shiri. Abin da kuke tunanin zai faru ba zai ba ku isa ba. Yayin da Iran ita ma tana kan shirinta. Wato abin da zai faru nake so ka gane shine, MOU da kaga Donald Trump ya fito ya je, Iran dama ta biye masa ne, amma ita ma da ka ganta ba wai so take a MOU ba. Ta samu kuɗaɗen da ta samu, ta raɗa shirye-shirye da ta gama shirye, saboda ta san yaƙi ne mai tsawon zango. Iran ta sani tsab za a buga, ta san yaƙin nan ba shi da ranar karewa. Ta nima lokaci ne ta shirya, yayin da Amurka su ma suka daɗa zuwa suka yi shirin su. Yanzu yau za a gama tattaunawa summit nan, za mu ga me yake shirin faruwa. Idan suka haɗa kai, shin wanne problem ɗin ma ko sun haɗa kai, ka gane yaƙin ya musu yawa. Rashin ƙasa ce super power, Iran yanzu ta zama super power. China tana nan tana saka ido, North Korea tana nan tana saka ido. Su kuma ka duba allies su, su Japan ne, su South Korea, ba su da makamin da za su iya kare ma kansu, balantana har su extend da sai an ba su. Wa'annan kuma allies ɗin Iran mutane ne masu kera makamin su, za su iya kare kansu. Cakwakiya ne. Kowace ƙasa a duniya tana shirin yaƙi. Najeriya ne kaɗai aka bar mu a baya, muna fama da azzaluman shugabanni. Wai muna fama da bandit wanda a sati ɗaya ya kamata a murƙushe jahilai, amma har yanzu wai muna kan fama. Ka duba ƙasa, hatta Nijar sun fi Najeriya yanzu shirin ƙarfin soji. Wallahi kar ka ɗauka wasa. Kuma duniyan tana tafiya ne towards yaƙe-yaƙe da a zo. So muke a zuwa ta ebon mu a matsayin sojojin yaƙi ne da bayi, ana fita da mu kamar yadda aka yi a baya ne. Wai ba wani alamun kare kai, duniya duk sun farka, an bar mu kawai da hauka. Kai, wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa. Za mu tsaya mu gani zuwa gobe, zuwa jibi, a cikin satin nan menene zai wakana. Shin za su focusing a Rasha ko kuma za su zo su focusing a Iran? Kowanne suka focusing, kowanne za ta ba su ciwon kai, kuma kowanne za ta ci gaba da ba da ciwon kai. Shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Idan akwai wani mutum ɗaya da ƙasar Iran ke ƙoƙarin ɗaukar ransa, ni ne, in ji shugaba Trump na Amurka. Ya ce Iran na ƙoƙarin kashe shi. Sannan jaridar New York Times da Axios sun ruwaito cewa hukumomin tsaro leƙen asiri na Amurka sun hana shugaba Trump na Amurka hawa jirgin da ƙasar Qatar ta bashi daga taron ƙungiyar tsaro na NATO Zuwa ƙasar Ingila da zai dawo Amurka. Wato an hana shi hawa jirgin shugaban ƙasa. Sannan banda ƙazamin hare-hare da ƙasar Amurka ta kai Iran, ita ma Iran ta kai ƙazamin hare-hare ga kan sansanonin sojin Amurka da ke Jordan da Bahrain da Qatar da Kuwait. Sannan ta kai ma wasu sansanonin sojin Amurka da ke kan ruwa da jiragen yaƙin Amurka da ke kan teku a yankin Gulf. Abin ya yi muni ba kyau. Sannan bayanai da muka samu sun tabbatar da cewa Amurka ta ji haushi ƙwarai da gaske ga irin miliyoyin mutanen da aka gani sun fito jana'izan shugaban addini na ƙasar Iran, Ali Khamenei. Abin bai ma shugaba Trump na Amurka daɗi ba, don har ya fito yake cewa ya yi mamakin yadda ya ga mutane na kuka, shi kuma an ce mai mutane ba sa son gwamnatin ƙasar Iran, amma sai ga miliyoyin mutane daga Iran zuwa Iraki zuwa Yemen da ƙasashe ma makota da suka fito nuna goyon bayansu a gare shi. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Su halin da ake ciki yanzu, shugaba Trump ɗin ana dai kai ruwa rana, amma yanzu nan ya fito ya ce wai Iran na neman sulhu, amma gwamnatin Iran ta karyata, ta ce ita ta magaji da akai hari a laɓe akai kawai, in za a yi yaƙin nan a yi shi kawai, kowa ma ya ƙare, shine gaskiyar magana. Amma bayanin da ke fitowa tabbas kafofin yaɗa labarai da dama na duniya sun ce taron da aka yi na ƙungiyar tsaro na NATO bai samu nasara ba, kuma bai cimma wata matsaya ba na a zo a gani in aka kwatanta da tarukan da ake a baya. Wato birnin Istanbul ko da birnin Ankara na ƙasar Turkiyya ya karɓi wannan bakuncin wannan taron ƙarƙashin shugaban ƙungiyar Mark Rutte, tsohon Prime Minister ƙasar Netherlands, da kuma jagorancin shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, wanda ita ne kaɗai ƙasa na musulmi wanda take cikin ƙungiyar tsaro na NATO. To bayanan da ke zuwa shine a halin yanzu su ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai sun zo da buƙatu ne akan ƙasar Ukraine. Ita kuma Amurka ta zo da buƙata ne akan ƙasar Iran da Greenland mallakin Denmark, wanda ƙungiyar ƙasashen na tarayyar Turai suka yi watsi da buƙatun shugaban Amurka na karɓan yankin Greenland, shi kuma ya yi watsi da batun Ukraine, kuma suka yi watsi da batun ƙasar Iran, duk da wasu sun nuna goyon bayansu akan kai hari da Iran ya yi da ya kai ma Iran na baya-bayan nan, amma kuma da dama sun nuna rashin goyon bayansu ga yaƙin Iran ɗin ƙarara kuma gaba ɗaya. To kuma menene, an ce taron bai samu nasara ba. Ku je Play Store sauke manhajar mu da ɗan muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Iran da ƙungiyar tsaro na NATO da tarayyar Turai a halin da ake ciki a yankin Gabas Tsakiya? Ma haɗa comment section.
To lallai fa Bahrain ta shiga uku yau. An sake jin ƙarar ƙararrawar gaggawa a ƙasar Bahrain, kamar yadda ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta sanar. Ma'aikatar ta buƙaci dukkan 'yan ƙasa da mazauna ƙasar su kwantar da hankulansu, su guji firgita, sannan su garzaya zuwa kusa da guri mafi kariya domin tabbatar da lafiyarsu. Wannan sabuwar ƙararrawar na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Lamarin da ya sa hukumomi suke ɗaukar matakin kariya don kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Har yanzu ba a bayyana cikakken dalilin kunna wannan ƙararrawar ba. Amma jami'ai sun ce ana ci gaba da sa ido kan halin da ake ciki, tare da bayar da sabbin bayanai da zarar an samu. Hukumomin tsaro sun roƙi jama'a da su ci gaba da bin umarnin da ake bayarwa, su guji yaɗa jita-jita, sannan su ci gaba da bibiyar sanarwa yayin da ake ci gaba da tantance halin da ake ciki.
Ƙasar Ukraine ta buƙaci da a bata wato license na ƙera harsashin Patriot, wato air defense system ɗin ƙasar Amurka wanda ake kira Patriot. To harsashinsa da ake harbawa domin harbo makaman da aka harbo cikin ƙasar Ukraine, Ukraine ta koka ta ce ba ta da ko ɗaya da za ta iya kare kanta daga hare-hare da ƙasar Rasha take kawowa, saboda haka tana buƙatar a bata license na ƙera waɗannan harsasai domin ta ci gaba da yaƙi da ƙasar Rasha. Sai dai ƙasar Amurka ta ce to tana duba yiwuwar wannan abin, kuma za ta iya bawa ƙasar Ukraine ɗin damar ta ƙera waɗannan harsasai domin ta ci gaba da yaƙi da ƙasar Rasha. Wannan ya biyo bayan wato tattaunawa da aka yi da shi sakatare janar na ƙungiyar NATO da kuma Zelensky da Donald Trump.
Inda suka roƙe shi da wannan abu, kuma ya ce zai duba yiwuwa domin basu. Wannan zai kasance kenan Ukraine ce ƙasa ta farko a duniyar nan, faɗin duniya gaba ɗaya, da ƙasar Amurka ta bata dama domin ta ƙirƙiri irin harsashi na Patriot ɗin da ƙasar Amurka take ƙerawa, wato air defense system, wanda idan Amurka ta bada wannan license na aje a ƙera, to Amurka ta dawo ka'in da na'in ta fara taimakon ƙasar Ukraine kamar yadda a da ta janye daga taimakon ƙasar Ukraine. To yanzu sun fara fahimtar junansu.
Jirage sama da guda 20 ne daga CENTCOM wanda aka tura su a cikin hanyar ruwa na Strait of Hormuz da ƙasan Amerika. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wani safiya mai albarka. A abubuwa da suke faruwa, kamar da kowa ya sani cewa yaƙi ya rincaɓe tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika, wanda kuma an waye gari cewa Isra'ila ita ma ta afka cikin wannan yaƙi, wanda bayan kiran Netanyahu ya kira Amerika yake cewa to yanzu su ma za su tura sojojinsu domin a ci gaba da gwabza. Dama abin da suke jira kenan. A gefe guda kuma sai muka samu Donald Trump yana cewa yaƙi ko tattaunawa tsakanin shi da Iran ta ƙare, wa'annan mutanen ba mutane ba ne masu gaskiya, ko mutane ne wanda suke da rashin lafiya, wanda kuma ba za a taɓa yarda da su ba. Wannan shine sakamakon abin da bayan IRGC ta biyo ta ce ta kai martani guda 85, wanda kuma Amerika ta tabbatar cewa wai duk inda aka kai hare-haren nan guda 85 ɗin nan, ita kuma ba a ji mata ciwo ba ko kuma wani rauni ko kwara ɗaya. Wannan rahoto ya biyo daga bayan gidan jarida na Amurka ne, ba da ƙasan Iran ba. A daidai gefe guda kuma, a harin da Amerika ta kai, an tabbatar cewa ta raunata mutane na ƙasan Iran da dama. Wannan gidan rediyo na Iran kuma ya tabbatar da haka. Sannan bayan wayewan garin yau an tabbatar da cewa an kashe sojoji guda shida da ƙasan Iran. Wannan hari dai da Amerika ta kai yayi wa ƙasan Iran muni sosai, wanda kuma yanzu ga Iran, ga sojojin Amerika nan an ɗibo su a jirage sun kai guda 20, wanda kuma yaƙi zai kacabe a Strait Hormuz, wanda sun ce ko da ƙarfi ko da yaji sai sun shiga cikin ƙasan Iran, wanda kuma ana ganin yaƙi ne wanda zai muni, wanda kuma a NATO ita karan kanta ta ba da goyon baya. A kun san a yaƙin da aka yi da ceasefire da aka yi da a baya, NATO bata ba a wannan Donald Trump goyon baya cewa ya yaƙi da ƙasar Iran ba. To amma tunda abin ya ci tura, a daidai jiya ma kuna kallon yadda mai tattalin arzikin mai ya tashi a sauran ƙasashe, amma har da banda gida Najeriya. To wannan ana ganin cewa wannan yaƙin yadda ya tako da zafi kuma zai fi na bayan muni, to lallai mai zai iya tashi goron zabi wanda kuma ba a san inda zai tsaya ba. Wani yaƙi ne wanda ya ɗauko daga Middle East, wanda kuma wa'ansu musamman ƙasashen Laraba a musulmai sun goyi bayan cewa America ta kai mata hari kuma ta kai ma Iran hari kuma a ci gaba da wannan yaƙi, a ba sa goyon bayan ƙasan Iran. Wannan shine abin da ya sa abubuwan su ƙara muni, wanda kuma dama da dama an su musulmai ba sa goyon bayan yaƙin da Iran take yi saboda wasu alamomi da wasu abubuwa da suke cewa a bakin su. Amma dai a halin da ake ciki a yanzu kan tabbas Iran ta kai martani kuma ta ce ta shirya za a yi yaƙi na ɗauki ba daɗi, wanda kuma ba a san yaushe zai ƙare ba. In dai suna nan sun ce to gara duk su mutu da a ce America ta mulke su, kuma sun ce Iranian enrichment babu makawa sai sun aiwatar da shi. Wannan shine halin da ake ciki. An kashe sojoji guda shida a cikin ƙasar Iran, sannan an raunata mutane da dama, amma kuma sun kai hari wa Amerika gurare 85, amma kawai sun ce an ɓanata masu facilities ne da kayayyakinsu, amma kuma ba a kashe musu mutane ba. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu, kuma yaƙi ne an yi. Kuma yanzu Donald Trump yana faɗin wasu cewa zuwa daren jiya da wayewan garin yau za su kai wa ƙasan Iran hari. Amma dai har yanzu da suka yi harin ba mu samu munanan kuma ba dan da suka yi ba, amma dai tabbas sun kai hari. Sannan kuma Isra'ila ta turo sojojinta, sannan kuma za su tafi. Sannan wa'ansu yanzu haka inda na ɗauko muku bidiyon za ku gansu a cikin jirage, ga suna ta deploying, suna shiga ciki saboda a ci gaba da gwabzawa a Strait Hormuz har sai mene Iran ta buɗe wannan hanya an sun samu sun shiga. Wannan shine mafarkin su da suke fata su yi yaƙi, sannan su shiga ƙasan Iran su ƙwace mulki, sannan su ɗaura wanda suke so. A halin yanzu dai halin da ake ciki. To al'umma, kun ji halin da ake ciki. Saboda haka kowa ya biyo mu nan da anjima za mu sako muku idan dai sun shiga koko ana barke yaƙi ya balle sosai a cikin Strait Hormuz, za mu kawo muku. Muna nan muna kallon labarai, muna kallon news ɗin abin da ke faruwa kai tsaye.
Mutum 14 sun mutu da kuma a ƙarin mutum 78 wanda suka ji injury, wanda Ministry of Health ta Iran a yau ran Alhamis ta sanar kenan, sakamakon har-haren da Amerika ta kai guda biyu na shekaran jiya da kuma jiya da daddare, wanda already na sanar muku dama Trump ya yi maganan cewa zai kai har-hare a cikin daren Laraba, wanda kaiwa wannan har-haren ya ƙara kawowa kisan mutum 12, wanda na ranar farko mutum biyu ya kashe, wanda yanzu haka mutum 47 suna asibiti, sauran kuma an sallame su. Amma fa tsuguna bata ƙare ba. A Ghalibaf Ya fito ya yi magana, ya ce a Amurka za ta yi da na sanin kawo musu wannan hari da ta yi, domin za su maida mata mummunan martani wanda bata taɓa tsammani ba. Jim kaɗan bayan wannan magana tasa, sai aka ji labarin cewa a base na Kuwait ya fara ci da wuta, ya fara karɓan shahidan muminan makamai zuwa wannan base ɗin. To, Allah ya sa mu dace.
Donald Trump ya ce baya buƙatar wannan tattaunawa MOU da ake, wato Memorandum of Understanding. Ya ce ya janye daga cikin ta gaba ɗaya, kuma ya kira waɗanda suke tattaunawar, waɗanda suka je ƙasar Switzerland, domin su dawo Amurka. Baya buƙatar su, kuma baya so a ci gaba da wannan tattaunawa saboda ƙasar Iran ta kakkarya musu dokoki da yawa a cikin wannan tattaunawa da ake yi. Sannan ƙasar Iran idan an yi magana da ita, sai ta fito ta faɗi saɓanin haka a social media. Ya ce wannan abu ya ɓata masa rai da kuma wasu maganganun ma da yi masu zafi game da su shugabannin ƙasar Iran. Saboda haka ya ce lallai lallai ya janye. Yau ɗin nan da daddaren nan zai sa a yi lugudan wuta a ƙasar Iran a lokacin da yake shi yana ƙasar Turkiya, yana taro na ƙasashen NATO da ake yi a ƙasar Turkiya. Ya ce yau a daren nan zai sa a yi lugudan wuta a cikin ƙasar Iran. Sai dai ƙasar Iran ɗin ta fito ta ce ah, wannan ba matsala ba ce, tana jira a ci gaba da gashi. Idan har suka kai mata hari, ita ma za ta kai hari. Kuma yanzu haka ƙasar Iran ɗin a yau ɗin nan dai ƙasar Iran ta kai hari ƙasar Bahrain, wanda yanzu ƙasar Iran ɗin tana attacking ɗin data centers ɗin ƙasar Amurka ne da suke waɗannan yankuna da kuma sansani na Amurka da yake wannan yanki. Sannan ƙasar Iran ɗin dai still ta harba makamai zuwa ga jiragen Amurka da suke wannan yanki domin mai da martani. Donald Trump yana neman komawa yaƙin nan gadan-gadan da gaske, sai dai babban kalubalen da yake fuskanta a yaƙin shine Larabawa sun ki bashi haɗin kai. Sannan kuma a gwamnatance, a tsari na kundin tsari na mulkin Amurka, 'yan majalisa da sanatoci sun ki bashi haɗin kai. Saboda haka idan Donald Trump ya yi yunkurin komawa cikin wannan yaƙi, to zai sha wahala a wannan yaƙi, kuma ba ƙaramin mistake zai jawo kansa ba. A inda Netanyahu baki hakkunne an ci gaba da yaƙi, wannan shine babban burinsa. Ƙasar China fa ta ce bata ga ta zama ba, domin kuwa a wannan bidiyon da kuke gani za ku ga yadda ƙasar China take ta gwaje-gwaje na sabbin makamai domin ta tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai, wato makamanta suna da kyau, suna aiki. Tana ta gwaje-gwaje, wanda wannan gwaje-gwajen ya tsokano ƙasashen yamma suna ta surutu a kai, musamman ma a yau ɗin nan da ƙasar China ta ce za tana so ta yi gwajin wato makamin nukiliya, wanda ƙasashe da dama suke sukarta akan wannan furta kalamai na cewa za ta yi gwajin makami na nukiliya. Ƙasar ta China tana ta shirye-shirye ne domin ta tabbatar cewa ta tabbatar komai yana aiki game da makamanta da kuma sojojinta, wato tana ta atisaye, tana gwada ƙarfin sojanta. Kamar yadda kuka sani, ƙasar ta China tana fuskantar barazana daga ƙasar Amurka akan wannan yanki nata da yake, ko kuma in ce tsibiri da yake kusa da ita na Taiwan. Shi wannan na tsibiri na Taiwan, ƙasar China tana ganin cewa mallakinta ne, a haɗe yake da ƙasarta, a yayin da kuma ƙasar Amurka take ganin a'a, wannan tsibiri zaman kansa yake, kuma ita ƙasar China ba ta da iko na control ɗin wannan tsibiri. To wannan abu yana jawo ƙalubale babba tsakanin shi tsibirin Taiwan da kuma ƙasar China da kuma ƙasar Amurka. Duk da wannan suka da ƙasashen yamma suke yi wa ƙasar China, ta yi kunnen uwar shegu, ta ci gaba da gwaje-gwajen makamanta kamar yadda ta saba.